Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin da kuke aiko da tambayoyinku wanda Malam Muhammad Tukur Mauriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake amsawa. Malam, sai ai sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Mauliki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
To, mai tambaya ta farko yake cewa idan mutum yana azumi wanda baya yi sai yake shan taba, wanda ke azumin hayaƙi yana shiga hancinsa, ya matsayin azuminsa? Daga Siraja Libya.
A'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Mai tambaya ta farko yake cewa Adam daga Libya ko?
Wannan Siraja.
Siraja daga Libya yake cewa yaya matsayin azumin mutumin da ya tsaya kusa da mai shan taba, yana shan taba shi yana shakar hayakin? To in ka zauna ka yi makaruhi, amma azumin ka yana nan. Amma matuƙar mutum na fara shan taba kana kusa da shi, to ka tashi ka bashi guri. In bai kai shi ka ce ya tashi ya baka guri ba, to kai ka tashi ka bashi guri. In ka zauna ka yi makaruhi. Kamar amma shi zatin kansa mai sha, a cikin ababe guda takwas wanda suke karya azumi kai tsaye akwai taba. Duk wanda ya ci abinci da wanda ya sha abin sha da wanda ya sha taba duk ɗaya ne a azumi, hukuncinsu ɗaya, duk suna karya azumi ƙaulan wahida. Domin wani idan rana ta faɗi, abin da yake fara nema ba ruwa ba abinci ba, taba yake fara kunna, sai tana ɗaukar jikinsa yanayin kamar ya ci wani abinci. To sai wanda kuma ya zo kusa da shi, to wanda ya zo kusa da shi makaruhi ne ya zauna ya shaki taba, tunda hayaƙin kansa ko ba don azumin ba, don kiwon lafiya ma haramun ne ka zauna gurin da za ka cutu. Wannan shine Malam Siraja, makaruhi ne ka zauna kusa mai shan taba kana azumi. In baka tada shi ba to kai ka tashi, amma baya karya azumi. Amma shi zatin kansa in ya sha taba da azumi, azuminsa ya karye kuma, wallahu alam.
To sai mai tambaya ta gaba yake cewa mutum zai iya sumbatar matarsa da zai iya sumbatar matar da zai aura idan suna waya? Daga Ashir Isiyaka.
To Ashiru Isiyaka, wai mutum zai iya sumbatar matar da zai aura in suna waya? To yana nufin zai iya sumbatar waya yake nufi? To tunda ba ta nawa za ka sumbata, sai dai ka ce wayar. To in ka yi wannan dai wanda ya gani ya san baka da hankali, amma dai ba za wata ba ta buƙata. Almuhimmi dai in ka ɗauki alwasilatu kalgaya, in kana sumbatar wayar kuma a cikin rashin hankalin naka, ranar ka zo kai ga ka ga ita kuma sumbata ta za ka yi, ka hau tsanin yin wancan. In kuma ka sumbace ta, to in fa an ƙara gaba abin da ya fi wannan zai biyo baya. To ka bar su mana gaba ɗaya. Wala ta qarabul fawahish ma zahara min hawa ma badana. Alfasha kowace iri Allah ce ya karkaje kusa da ita. In tambaya ke ne ka ji mafita malam kuma, wallahu alam.
To sai wanda yake cewa malam, menene hukuncin masu shafa giya a fuskar su saboda gemu ya fito musu? Daga Muhammad Usman.
To Muhammad Usman yake cewa yaya hukuncin masu shafa giya a fuskar su dan gemu ya fito masu? To giya, in an ce giya lafazi ne mushtarik, ya ɗauki ma'anoni. Akwai giya ta kwalba, akwai giya ta dawa wacce ake cewa barkutu, duk giya ce. Ita giya tana da hukunci ne, ba wai zatin najasa ba ce ba, a'a, ita zatin haramun ne a sha. To me yasa kake son gemu ya fito maka? In dai dan addini ne, to barin shi za ka yi, lokacin shi yayi zai fito. In kuma dan wata sabga ce taka ta banza, to kaga dama aikin banza shi yake fitar da hukuncin abin banza. In dai dan ibada ne, dan koyi da annabawa, dan samun ladar sunna, ba za ka yi wani shafa wani dan gemun kai fito ba, a shi za ka jira har lokacin sa yayi. Kuma mai yin haka dan Allah in ya fito ba zai aske ba. Duk annabawa gaba ɗaya babu annabi ɗaya wanda baya da gemu. Kaga da suke koyi da shi, to.
Da sai kai haƙura sai yanda su ma annabawan kowa nasu lokacin yayi ya fito, da kai ma hakan za ka yi. To almuhimmi dai kai lafazin ka giya, to giya ita dai haramun ce, amma ba najasa ba ce ba. In ka ji wani malam ya ce giya najasa ce, fahimta ta ce giya ba najasa ba ce, giya shan ta ne haramun. Akwai abin da yake haramun ba najasa ba, akwai wanda yake kuma najasa kuma haramun. To giya haramun ce shanta, amma zatin kanta ba najasa ba ne. In kwalbar giya ta taɓa rigarka ba daidai ke da fitsari ba ko bayan gida, ba daidai suke ba. Amma shanta da shan fitsari duk ɗaya ne, duk haramun ne, kuma wallahu alam.
To sai Ismail Idris Jos ya ce, Malam, a baya na yi kuskuren sakin matata saki uku lokaci guda. Ni da ita ba mu yi aure ba har yanzu. Shin ya halarta a gyara auren ya dawo saki ɗaya?
To Ismail Idris ko?
Eh.
Yake cewa daga Jos, wai da ya saki matar saki uku, kuma gashi sun daɗe ba su yi aure ba. Wai yanzu ya halatta a gyara auren ya dawo saki ɗaya kenan don su koma? A baya halatta. Tunda kai ma da kai ukun ai kana dan kar ta dawo kai. To kuma innamal jaza'u min jinsil amal, kuma innamal a'malu binniyat. Niyyar kar ta dawo ai ba za ta dawo ba. Yanzu wata nadama ce ta banza ta zo maka. Ai da ma an ce bari baka bari ba, za ka ga abin da baka so. Sai da haka a Qur'ani cewa sai ta auri wani, kuma in ta auri wani ko auren kisan wuta da ake faɗa da Hausa haramun ne. Amma ina ne ƙarshen ba zai zama haramun ba? Sai ta auri wani ta san shi namiji ya san ta mace. To a nan ne in sun ɓata za ka iya mai da ita. Amma an kun haɗa baki wani ya aure ta, ta tare, kar ta yarda da shi, ya sako ta ta dawo, ba a yaudara Allah. Tana nan ka ba a yi komai ba, duk taron da kuka yi na banza ne wurin Allah da shi da ba a yi ba duk ɗaya ne. Almuhimmi dai za a iya gyara maka wannan saki ya dawo saki ɗaya, ba za a iya ba. Kuma wallahu alam.
To shirin rabin ilimi kuke kalla daga nan mujallar Matashiya. Za kuma ku iya aiko da tambayoyinku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. Za kuma ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ci gaba.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a baku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Don kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan.
Domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
Saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
To barkanmu da dawowa. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa an bani ajiyar kuɗi, shin zan iya sana'a da su?
To yake cewa an ba shi ajiyar kuɗi, wai zai iya sana'a da su? To za ka iya, amma ka je ka gaya, ka nemi izinin su. Amma idan baka nemi izinin, kar ka yi sana'a da kuɗi. Saboda sana'a mafi yawa wata ana hasara, wata kuma gaba ɗaya kuɗin ma za a nema a rasa. Amma kuɗin da ka bani ajiya, ina so zan yi fatauci, zan je Lagos in siyo kaya, ko zan je kasuwa kaza in yi ciniki, in suka ce ba komai je ka juya, ya halatta. Amma matuƙar ba su baka dama ba, to kar ka fara, domin in ka fara Allah ya jarrabe ka kuɗi suka karye, me za ka gaya masu? To ka ganin in ka san wannan ka'idar, to ka yi haramun in ka yi. Amma idan za ka yi ciniki da kuɗin mutane suka baka ajiya, kai kuma kana da irin wannan kuɗin ko sama da su, wanda komai dare aka ce ina kuɗin nan, za ka iya ɗaukowa ka ba su, to wannan shi ma kayi makaruhi. In kana da abin biyan su kai tsaye komai dare, kowane lokaci suka ce ina ajiyar nan tamu, za ka iya ɗauko madadin su ka ba su, to wannan kayi makaruhi. In kuma baka da kuɗin biyan su, ka ɗau kuɗin su kai kasuwanci, kayi ganganci, ganganci kuma haramun ne. Domin idan suka nemi haƙƙinsu babu, ya lalace, ka jefa cikin wani mummunan hali, kuma amincin da ke kanka kaga ya lalace. Wannan shine ya tambaya, amsa biyu ce. In an baka ajiya kana so kai kasuwanci da kuɗin, je ka nemi izinin mutanen. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, wannan shine halak malak in ji Bahaushe. Hanya ta biyu kuma, in kana da kuɗin da in sun lalace za ka ɗauko ka ba su, ya zama makaruhi. In kuma ba ka da su suka lalace ka jefa su bala'i, to ya zama haramun. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
To sai wannan Auwalu unguwar Daɓai ya ce malam, idan mutum ya samu sallah raka'a ɗaya kamar sallar la'asar, yaya zaman tahiyarta zai kasance?
To Auwalu unguwar Daɓai da ke nan Kano kenan yake cewa Mutum ne ya je masallaci jam'i sai ya samu raka'a ɗaya a la'asar, wai yaya zai cika sallar? In ka tashi, in liman ya sallame daga raka'a ɗaya, in ka kawo raka'a ɗaya sai ka zauna, sai ka yi tahiya, ka samu biyu kenan, biyun farko. Daga nan sai ka tashi ka kawo ɗaya da ɗaya a haɗe, ka samu biyu, la'asar ta cika. Sai ka yi tahiya, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka sallame, sallar ka ta cika malam Awwalu, kuma wallahu a'lam.
To sai wannan wato Marabi Nijar ya ce malam ina da filayen siyarwa, zan iya fitar musu da zakka?
To Maradun ko?
Eh.
Yake cewa daga Nijar, yake cewa yana da filayen siyarwa, wai zai iya masa zakka? Eh, amsa za ka yi masa zakka. Da filayen siyarwa, da motocin siyarwa, da gonakin siyarwa, da ainihin duk abin da ka sani na siyarwa wanda ake ana siye a siyar, da gidaje, to duk wannan suna da zakka. Daidai suke da kuɗin da ke banki, daidai suke da kuɗin da ke kanti ana juyawa, daidai suke da kuɗin da ke kamfani ana juyawa, duk ɗaya ne. Sunansu ainihin uruda, kayan kuɗi. In lokacin zakka ka yayi, da filayenka da kuɗin bankinka da na aljihunka su za ka haɗa, sai ka ce sun zama kaza, sai ka kasa 40, sai ka ba da kashi ɗaya, shine haƙƙin da ke kanka, kuma wallahu alam.
To sai wannan ya ce salam, shin ana iya gane ɗan aljanna daga mutanen da suka mutu? Daga Haruna Onata.
Haruna Onace yake cewa ana iya gane mutum ɗan aljanna a cikin wanda suka mutu? A yanzu dai, a yanzu a zaman yanzu sai dai fata wani ɗan aljanna ne. Amma zamanin sahabbai kana iya ganin mutum yana tafiya ka ce wancan ɗan aljanna ne, sai da manzon Allah ya ce wancan ɗan aljanna ne. Amma yanzu sai dai raja'i, fata wani ɗan aljanna, shine ula'ika yarjuna rahmatallah, wani mane masa fatan alheri wanda zai mutu. Manzon Allah ya ce man mata akhiru kalamuhu la ilaha illallah muhammadur rasulullah da kalal janna. Duk wanda zai bar duniya ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sai aka ce mashi rai, manzon Allah ya ce zai shiga aljanna. Duk da haka ba za ka ce ya tafi aljanna ba, sai dai ka ce kana sa ran dan aljanna. Amma shi manzo Allah wahayi aka yi masa zamanin sa, sahabbai ya nuna wancan dan aljanna ne, wancan dan aljanna ne, wancan dan aljanna ne, wannan dan aljanna ne. Wannan kafa kai tsaye wata rana Abdullahi dan Abbas yana karantarwa, sahabi ne. Wata mata ta zo wucewa, sai ke cewa almajiransa, su kuma almajiran ba su zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, tabi'ai ne. Sai ce kun ga waccan matar? Sai suka kalle ta, ce waccan matar ya aljanna ce. Aka yi shiru. Ya ce wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo ta same shi, sai ta ce da shi ina farfadiya, in na faɗi zani na kan yaye in yi tsirara, ka roƙa min Allah ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in rabu da wannan ciwon. Sai manzon Allah ce to za a baki zaɓi, zan roƙa maki Allah ya yaye maki wannan, ko kuma kin yadda in roƙa maki Allah in kin faɗi ki daina yin tsirara, amma da kin mutu sai aljanna. Ta ce ta yadda a batta da farfaɗiya, amma a roƙa ta daina yin tsirara. Manzo Allah ya roƙa mata. To wannan zatinta tana tafiya, sahabbai tana cewa kun ga waccan ya aljanna ce, sai da ya nuna ta. Wata rana manzo Allah ya cewa duk wanda ya fara zuwa gurin dan aljanna ne, sai ga wani mutum ya zo. To wannan ya gan shi wani guri kace wani dan aljanna ne, yayi daidai. Amma daga zamanin sahabbai, zamanin da ba wahayi, kamar yadda Ummu Ayman take cewa wa innal wahayi qadin qada minas sama, wahayi labari daga Allah fa ya yanke. Tun daga ranar da manzo Allah ya bar duniya, wahayi labari daga sama ya yanke. To yanzu komai imanin mutum, komai nagartarsa, sai dai ka ce da shi muna sa ran dan aljanna ne. Da ayoyinka da hadisanka kar ka wuce raja'i, muna sa ran dan aljanna ne. Ai na hakuma biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir, mu hukuncin mu aiki da zahiri, amma na ɓoye ka san me yake yi baka sani ba, baka sani ba. Amma shi manzo Allah wahayi ake masa. To almuhimmi dai ba wanda zaka duniya din Najeriya ka ce wancan dan aljanna ne, babu shi. Sai dai muna sa ran dan aljanna ne. Wannan ba mutum ɗaya ba, suna nan da yawa cikin bayan Allah, kuma wallahu alam.
To sai wannan yake cewa malamai na cewa idan mutum zai kwanta barci ya yi alwala sannan ya yi addu'a. To malam, kamar mata da suke al'ada za su iya yin alwalar?
To Yake cewa an ce wanda zai kwanta musulmi ya kwanta da alwala. Wai mata masu al'ada zaman za su iya yin alwala? A'a, ba za su yi ba. Ai su ibada an yi tauƙifin ta lokacin an dakatar musu da ita. In dai ba aikin haji ta je ba, aikin haji ne shine aka ce komai ta yi banda ɗawafi. Amma an dakatar mata da domin da alwala da sallah suna da alaƙa, kamar tsarki da alwala suna da alaƙa, to kuma alwala tana da alaƙa da sallah, to ba ta da sallah. Shine ƙa'ida ce alwasilatu kalgaya, tsanin da wancan duk suna da alaƙa na addini. Amma tsafta kiwon lafiya wannan ya halatta, amma ba sai a ɗora mata alwala kuma wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa, to Ibrahim daga Legas ya ce, Malam, yaya hukuncin shafa giya a hannu don maganin corona? Masana sun ce mana yana kashe ƙwayoyin cuta.
To Ibrahim daga Lagos yake cewa wai yaya matsayin shafa giya a hannu? Masana sun ce tana maganin corona. To masanan wane iri ne, na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne? Wallahu alam. Amma dai Allah bai yadda a yi magani da haramun ba. Wannan nassi ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake haramun ne Allah bai yadda a yi magani da shi ba. Amma ni ban taɓa ji ba, mun zauna da likitocin nan a 'yan kwanakin nan, akwai wani Dr. Ibrahim na Shabaru da ya zo Kansul Ulama ta Najeriya da ke nan reshen Kano, mun zauna da shi akan wannan corona ɗin, kuma duk bayan da ya mana babu wannan. Amma wannan ina ka samu wannan? Wallahi ba mu sani ba. To amma dai a dunkule duk abin da ke haramun ne, to haramun ne a yi magani da shi. Kuma in ya tabbata shi wannan za mu ji insha Allah ta hanyar majalisar malamai. Kuma akwai fatawar lajina, akwai fatawar hadisa, abubuwa baƙi da suke faruwa wanda ana bujiro da su majalisa malamai ko cikin malamai a haɗa su a ƙiyasi sai a ba da hukunci. Amma duk abin da ke haramun ne, haramun ne a yi magani da shi. Kuma da wahala a ce an samu wannan fatawa ta fito daga ainihin likitocin. Amma zamani ne yanzu mutum da ya faɗi magana sai ta kama yawo ko a gidajen rediyo ko a kafofin zamani da sauran irinsu ko cikin jama'a. Ina sa ran kila wannan ba zai wuce haka ba, kuma wallahu a'lam.
To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na rabin ilimi wanda kuke aiko da tambayoyinku kuma Malam Muhammad Tukur Mauliki Rijiyar Lemo mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano yake amsawa. Za kuma ku iya aiko da tambayoyinku a kan lambar waya 08096399266. To Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To sai lokaci na gaba insha Allahu in mun sake haɗuwa za mu ɗora inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya sa wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa ku fahimce shi a daidai, Allah ya sa mu haɗu mu aikata daidai domin manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama. Ila liqa'in akar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Haisam ne ya yi jimirin sada ni da ku. Sunana Maryam Muhammad nake cewa mu kasance lafiya.
محمد صلى